Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 37. Nan take ya ɗauke ta yana faɗin, wannan shine dalilin da ya sa kika hau titi kina tafiya wanda saura kaɗan na buge ki dan kin sha abin da ya fitar da ke a hankalinki ko? Ya ƙarashe maganar cike da asalin tozarci. Da asalin sauri Husniya tare da wasu ɗaliban suka ƙaraso inda muke. Ƙullin da ke hannun shi suka karɓa, nan take aka tabbatar da hodar Iblis ce. Nan take kowa da abin da yake faɗi a kaina. Kankace meye zance ya zagaye makaranta ta ko'ina. Ranar ko lecture mu ta ƙarshe ban zauna ba sai dawowa hostel na yi. Idona na hasko min kamannin shi a sanda yake tozarta ni, gashi ya haɗa min tarko da ban san ta inda zan fita ba. Allah kaɗai ya san matakin da hukumar makaranta za ta ɗauka a kaina. Kuka nake ina roƙon Allah akan komai za a min Ubangiji ya sa kar a kore ni a school. Don kuwa ba na son su anti su ji makamancin irin wannan abin daga gare ni. Ranar haka na yi ni babu bacci, babu ci babu sha. Ko 'yan gidanmu da suka kira ni ban iya ɗagawa ba, haka ma farin masoyi Laila ce da ta dage da kirana na ɗauka, yayin da na iya ƙoƙarina wajen ganin bata fahimci halin da nake ci ba. Ko da Husniya ta dawo abinci da ƙyar na buɗe mata. Ta yi min rarrashin duniya har ta gaji da ƙyale ni. Dr. Firdaus kuwa tana ɗakin ƙawarta don jiya ma a can ta kwana. Washe gari da sassafe na ja na nokin ƙofar ɗakinmu. Jiki babu laka na tashi na buɗe. Da hanzari na yo baya don kuwa ina ganin waɗanda suka zo. Na fahimci hukumar makaranta ce ta aiko su. Bakina ɗauke da addu'ar da duk ta zo bakina. Na ba su hanya suka shiga suka fara aikin bincike-bincike a ɗakin. Sai dai suka duba ko ina ba su ga alamar wani abin maye ba. Har za su fita idonsu ya sauka akan wata ƙaramar loka da a su ne nake ajiye littattafaina waɗanda nake ji da su. Nan kuwa take suka shiga ɗaukar littattafan suna zazzagewa. Kankace me sai ga ƙaramin ƙulli sama da 5 tun 9 na hodar Iblis kuma duk a cikin littattafaina. Cike da tashin hankali nake kallon ƙullin da suka tara cikin littattafan da babu wanda na taɓa fita da shi balle na ce. Cikin tsananin mamaki nake kallon su ina tuna abin da Comrade Yarima ya ce. Nan take zufa ta hau wanke ni, a zuciyata nake jifan Dr. Yarima da kalmomin Allah ya isa yayin da hawaye ke zuba a idona. Bayan sharrin da ya yi min sakamakon damar da ya samu na suman da na yi a jiya, ashe har ɗaki ya biyo ni. Ban wani tsaya zurfafa tunani ba, ya aka yi ya samun damar zuba min ƙullin littattafai jiya da na yau. Na yanke hukuncin a raina tare da yaƙinin shi ne ya saka min. Nan take suka yi arresting ɗina. Don ƙulli ne a inda ake kulle ɗalibai da aka kama da laifi, yayin da sai da aka gama zagawa da ni ɗalibai duk suka ganni, waɗanda suka yarda akan na yi jiya bani da laifi yau kuwa sai yadda aka yi. Da gaske ina shaye-shaye dan kuwa idan babu rami me zai kawo rami? Idan na jiya an tafi a zuwan sharri aka min to na yau fa da aka samu cikin ɗakina. Makarantar da muke babba ce a garin Delhi, akwai matuƙar tsaro da lura gami da tsantsar saka ido. Babu yadda za a yi wani mahaluki ya shiga ɗakin wani ba tare da sanin shi ba. Wannan dalilin ya sa duk waɗanda suka bayyana suka janye, ciki kuwa har da Husniya tare da Dr. Firdausi. A inda suka kulle ni sai da na yi sati guda ana bincike a kaina, amma saboda tsananin tsaurin rai irin nawa da kafiya ban sanar da kowa ba a gidanmu. Idan muka yi waya da su duk yacce suka so fahimtar ina cikin damuwa sai na yi duk yacce zan yi wajen ganin na kawar da wannan tunanin a ƙwaƙwalwarsu. Tabbatarwar da suka yi akan ba dillanci nake yi ba, kawai dai rashin ji ne na ɗalibai ya sa suka tilasta min akan na faɗi inda nake samun ta ko nake siya. Nan.
Ma dai still ban iya ce musu komai ba. Akan wannan dalilin sai da na ƙara yin sati a hannunsu. Ganin da gaske ba zan faɗi komai ba ya sa su yanke hukunci akan zan ba su tarar miliyan 10 ko su sanar a makarantarmu da ke garin Delhi, a turo musu da bayanai na su sanar da kowa, sannan a soke admission ɗina. Dan ta inda Allah ya rufa min asiri, ni ɗin out student ce a makarantar, I'm not in. Bayanai na da duk wani file nawa yana can. Nan na shiga tashin hankali, don kuwa idan har sai na ba da miliyan 10 ne, na san dole su babanmu sai sun san halin da nake ciki. Ni kuma hakan ne bana so, bana son iyayena su ji makamancin haka a kaina. Sannan kuma idan ban ba su ba, za su sanar da makarantarmu ne, za su bincika fayil ɗina. A ƙarshe har iyayena sai labari ya je musu. Za a tambara ni ne, a kore ni, a ɓata min gobe ta, don irin shi hatta a gidan labarai sai an ji sunana. Kuma nai ta yi ina tsinewa Comrade. Kuka nai ta yi ina tsinewa Comrade Yarima da shi ne ya yi abin da na yi da ya yi na faɗawa ta wannan bala'in. Awa 24 suka bani. Ranar ban rintsa ba, cikin dare na tashi na ta sallah ina neman kariya da mafita a wajen Ubangijin da babu abin da ya fi ƙarfin shi. Ƙarin haske. Sanye yake cikin farar coat tun daga sama har ƙasa, komai na jikin shi fari ne. Duk yadda aka yi kamar Yarima ba shi da base color ɗin da ya fi so sama da fari. Zaune yake tare da wani farin mutum, hannun shi ɗauke da hotunan 'yan mata uku da ake zargin ana amfani da su wajen yin safarar miyagun ƙwayoyi a babbar kwalej ɗin Delhi, kuma dukkansu 'yan Afirka ne. Wannan ya sa kes ɗin aka damƙa shi a hannun ɗan Afirka ɗan uwansu. Mai nuna mai hoton ne ya ce, "Dole haƙuri za ka yi, ka yi mana wannan ƙaramin aikin, don muna so cikin ruwan sanyi a kawo ƙarshen 'yan matan nan kamar yadda ka yi mana a karo biyu muka yi nasara." Rai a haɗe ya ce, "Ta ya ɗan sanda ƙasa da ƙasa zai ke ajiye aikin shi yana muku ƙaramin aiki irin wannan? Wai so kuke dole ku ja martabata a ƙasa?" Murmushi ɗayan ya yi kan ya ce, "Batu ake na aikin ƙasa da ƙasa, wasu daga cikin 'yan ƙasar nan, 'yan ƙasarka ne ake amfani da su wajen aikata fasadi a cikin college. Idan ka yi wannan aikin shi ma ai ka amsa sunanka na ɗan sandan ƙasa da ƙasa." Karɓar hotunan ya yi yana bin kowanne da aka rubuta sunanta a jikin hotunan, Asiya, Blessing sai kuma Firdausi. Taɓe baki ya yi kan ya ce, "Ta ya kuka sami hotunan 'yan matan nan?" "Sawa muke a je a ritsa yarinya har sai ta bamu." Cike da mamaki ya ce, "Wannan ai rashin sanin aiki ne. Ya za a yi masu tunanin aikata laifi irin wannan a yi musu irin wannan abin? Ba kwa tunanin masu basira a cikinsu za su fahimci tarko za a ɗana musu da hotunansu? Ba ka tunanin su za su zauna cikin shiri kuma su ɗora laifin ga abokin zamansu ko wanda suke jin haushi?" Cike da girmamawa wanda suke magana ya ce, Injiniya Haisam AA Makarfi bana tu. Dakatar da shi ya yi ta hanyar faɗin, "A fagen aiki na sunana Comrade Yarima kai dai kaɗai nake amsawa, don ko al'ummar ƙasata da mahaifina ba su san waye Comrade Yarima ba kai tsaye. Don haka Comrade Yarima zai fi kyautuwa da ni a wannan aiki a koda yaushe saboda tsaro." Dariya ya yi nan abokin aikin nashi ya hau yabawa da iya aiki cikin asalin taku da sanin abin da ya dace, kafin su ci gaba da tsara yadda za a yi sauran kama 'yan mata cikin dabarar cewa kamar Yarima yake bin jadawalin sunan yaran makarantar da hotunansu don aiwatar da shirin koran waɗanda suka kama da laifin da suke zargi a cikin makarantar a ƙasa da awa 24. Duka waɗanda suka kama har ma da wacce Babu ita a plan ɗinsu, sun bincike file ɗinta already, an sanar da family ɗinta don kai tsaye kar a yi hukunci cikin rashin tsari. Yarinyar ɗaya ce lamarinta ya kasa gane mai, wato Firdausu Garba Hassan. Idan ya duba hoton da aka bashi zai ga ba fuskar ta bace, iya sunan ne a jiki. Idan kuma ya duba portal na school ɗin zai ga full name, sunan full sunan, fuskar kuma ta bambanta da hoton da yake a jiki. Nan take ya ɗora question mark a kanta don zai yi wahala ba wata ta jefa a musiba ba alhalin ita tana gefe abinta. Nan ya sanarwa da abokanan aikin shi zargin da yake, nan take kuwa aka fahimci Firdausu Garba Hassan ce wacce suke zargin, ba Aishatul Humaira Safwan ba, don sam babu ita a fayil ɗinta a hannunsu. Mun dawo, ina zaune cikin asalin ƙunci, kaina a tsakiyar cinyoyina, gaba ɗaya fargaba ta sa ko numfashi mai kyau bana iya yi. Akan me zan kira iyayena na ce su bani kuɗi akan laifin da ban aikata ba, na kuma jefa musu zargi a kaina da karatuna, kuma duk dan abin da ni ban san na aikata ba? Idan kuma na ƙi su tura su karɓi fayil ɗina, su ɓata min suna, su sanar da iyayena abin da ban aikata ba. Yanzu ya babanmu zai ji idan aka faɗa mishi halin da nake ciki? Shin ya anti za ta ji? Ya Laila da Aiman za su ji a ce yayarsu aka kama da hodar Iblis a makaranta? Ya suka Autaji za su ji? Ya farin masoyi zai ji a ce matar da yake matuƙar so aka kama da laifi irin wannan? Irin wannan tunanin shi ke sa ni zubar da hawaye. Rana zafi, inuwa ƙuna, hawaye nake ina kuka akan Allah ya fitar da ni kuma Allah ya saka min, dan kuwa Comrade Yarima har ƙasa ta rufe ido na ba zan daina bin shi da Allah ya isa ba duk sanda na tuna sharrin da ya bi ni da shi. Ina zaune suka shigo mutum uku, ɗaya a cikinsu ya tambayi sunana, na bashi amsa, ɗaya shekaru na, shi ma na bashi amsa, ɗayan kuma ce min yayi, "Ya aka yi kika ajiye irin waɗannan abubuwan a ɗakin ki?" Wallahi Allah, na rantse da Allah, wallahi ban san abin da ya faru ba har suka zo cikin littattafai na ba. Ku nawa ne a ɗakin? Mu biyu ne, amma a lokuta a cikin littattafai na aka same su. Wani ne yake haɗa min sharri, wallahi Allah bani da laifi. Haka suka yi ta min tambayoyi ɗaya bayan ɗaya suka min, wanda ya ja har suka fahimci bani da laifi. Nan take suka ban haƙuri tare da wanke ni, inda suka ce sakamakon abin da ya faru ba hukumar makaranta ta ɗauke min jarabawar da ke tunkaro mu. Wannan dalilin yasa ina komawa hostel na haɗa kayana, ina wa Allah godiya a raina, ina jin babu yadda za a yi Ubangiji ya fitar da ni a irin wannan halin. Na dawo kuma na ci gaba da zama a makarantar, tunda har an ɗauke min jarabawa gwara kawai na koma makarantar mu. Ban tsaya bi ta kan Husniya ko Dr. Firdaus ba, don gaba ɗayansu haushinsu nake ji, don babu wacce ta goyi bayana abin da ya faru da ni. A motar mu ta komawa Mumbai muka ci karo da wani mummunan hatsari a wanda hatsarin ya ritsa da mu har da wanda kanshi ya fashe. Gashi hanyar babu mutane sosai, dole mu ne muka sauka don ba mu agajin gaggawa daga Allah ne. Mu dawo labarinmu. Tunawa da labarin Comrade Yarima ya yi matuƙar ƙara wa zuciyata zafi, domin kuwa Comrade Yarima yana daga jerin mutanen da suka yi matuƙar sani a damuwa. Tun ina da iyaye da gata na, Comrade Yarima ya sa ni kuka sau ba adadi, don kuwa ko da na koma makaranta ƙin karɓata suka yi, don akwai takardar da dole za su taho da ita, ni kuma babu ita a tare da ni. Can kuma dole sai bayan jarabawa za a ba su ita daga sama. Komawa ta Delhi ya sake bawa Comrade Yarima damar ci gaba da cutar da ni iyawarsa. Na rasa dalilin da ya sa na kasa tunawa da komai sai da shi.
Tamkar kaina nake akan wane laifi na yi bayan wanda na yi wa Laila, domin dole ta sa na fahimci akwai inda na yi kuskure da har Allah ya jarabce ni da wannan jarabawar. Ganin Comrade bashi a jerin mutanen da nake tunanin na yi wa kuskure ko rashin adalci ya sa ni tilasta wa kaina katse tunanin shi. Tabbas na daɗe ina kuka a rayuwata, na daɗe ina wahala, na daɗe zuciyata na dakon ƙunci da baƙin ciki na rayuwa iri daban-daban. Amma babu ƙalubalen da ya kai wanda nake ciki a yanzu. Wallahi ji nake kamar na sa hannu na fisgo zuciyata na yi waje da ita ko zan huta. Ta masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.